Ɗan Bilki Kwamanda ya zargi gwamnan Kaduna da sawa a lakaɗa masa duka. A daren Laraba 17 ga watan Yulin shekarar nan aka ga Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda a hannun wasu an sa masa handcuff ana dukansa. Inda masu dukan suke tuhumarsa da zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Al'umma da yawa dai sun nuna tausayawa ga Ɗan Bilki Kwamanda. Waɗansu kuwa sun nuna jin daɗinsu da irin dukan da aka yi wa Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, inda suke cewa bakinsa ne ya janyo masa. Sai dai bayan fitar wannan bidiyon ne gwamnatin jihar Kaduna ta nesanta kanta da wannan duka da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Sai dai shi Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda har yanzu yana zargin gwamnan jihar Kaduna da shi ne yasa aka yi masa wannan duka. Inda ya ce shi fa ba ɗan ƙaramin ɗan siyasa ba ne, kuma duka da ɗauri ba za su hana shi yin siyasa ba, inda ya bayyana cewa shi fa ɗan PRP ne.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wa me isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen Life Camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma gashi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba, akwai wata yarinya ita ma 'yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban Arewa Media Group na Northern State, ko ina ina da coordinator, kuma a matsayina na ɗan Arewa zan iya shiga siyasar dukkan waɗannan jihohin na Northwest guda bakwai gaba ɗaya. Don haka ɓangare na ne, ina da hurumi a Kaduna in gaba daidai ba in tsawatar ko kuma in faɗa wa mutane. Idan ana cutar mutane a siyasa, zan fito na faɗa. Don haka ni ɗan Northwest ne. Don haka ba wai don yana gwamna a Kaduna ba, ai akwai waɗanda yake suna zuwa daga Kaduna su yi adawa a wani waje. Don haka ba kai na farau ba, kuma yanzu ya fara ganin adawa.